بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 11 ga watan Muharram, wata na farko a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 20 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, a makon da ya gabata mun kwana a cikin Suratul Baqara aya ta 257. Yau kuma insha Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara aya ta 258. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shin baka ga, mana gani na zuciya, shin baka ga mutumin da ya yi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da samuwar Ubangijinsa? Yana jayayya cewa babu Allah, idan ma akwai Allah to shi ne Allah. Wato wani kafiri ne, don kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki, ya ba shi sarauta. To wannan sarauta na mulki sai ya sa ya ɗimaice, ya haukace, yana da'awar cewa shi ne Allah, babu Allah sai shi, irin da'awan da Fir'auna ya yi, inda yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san cewa kuna da wani Allah face ni ba, idan ma akwai wani Allah to ni ne babban Allah, ana rabbukumul a'la, irin da'awan Fir'auna da yi da'awan cewa shi Allah To haka ma wannan wani sarki, malaman tarihi suka ce shine Namrud. Namrud, kamar yadda Mujahid ya ruwaito. Mujahid ɗaya daga cikin tabi'ai rahimahullahu ta'ala ya ce wannan sarki sunan shi Namrud ibn Kan'an ibn Kush ibn Sam ibn Nuh, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa. In ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir ya tsawaita bayani akan shi. To wannan babban sarki da ake ce masa Namrud shine ke jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana jayayya da Annabi Ibrahim wajen samuwar Allah. Shine Allah yana bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Shin baka da masaniya? Shin baka da ilimi? Shin baka da labari ne dangane da wani sarki, kafirin sarki, wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da samuwar Allah, cewa babu Allah, in ma akwai Allah to shine Allah ne. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim, shin baka ga ko baka da labari dangane da mutumin da yayi jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine Namrud? Me yasa yayi jayayya da Annabi Ibrahim game da samuwar Allah? An atahu Allahul mulka, saboda kawai Allah ya bashi mulki. Yana cikin sarakuna da suka yi fice a duniya, ya mallaki duniya gaba ɗaya shi wannan Namrud, gabas da yamma, kudu da arewa, yana jiji da mulki. Kamar da Ibn Kathir ya kawo riwaya daga Mujahid cewa akwai wasu sarakuna da sarautansu ya mamaye duniya gaba ɗaya. Guda biyu musulmai ne, guda biyu kuma kafirai. Waɗanda suke musulmai, Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud, ga annabta ga kuma sarauta. Allah ya haɗa masa duka biyu. Shi Annabi Suleiman Allah ya haɗa masa wato annabta da kuma sarauta, kuma mulkin shi ya mamaye duniya gaba ɗaya. Wannan ɗaya daga cikin musulmai kenan. Sannan na biyun kuma shine Zulqarnain, shi ma wanda mulkinsa ya bazu a duniya. To waɗannan biyu waɗanda suke musulmai. Akwai kuma kafirai waɗanda mulkinsu ya maye duniya gaba ɗaya. Na farko shine wannan kafiri da yake jaye da Annabi Ibrahim, shine Namrud, Namrud ibn Kan'an. Ɗayan kafirin kuma shine Bukhtu Nasar. To waɗannan wato mulkin su yayi ƙarfi sosai, kuma sun daɗe suna mulki. Shi wannan kafirin da yake jayayya da Annabi Ibrahim ya zauna a karagar mulki shekara 400, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo nan. Yace innahu makatha 400 sana fi mulki, ya yi shekara 400 yana mulki. Shekara 400. Kasa mutane da Allah ya ba su tsawon rai, ba irin mutanen yanzu ba ne, shekara 60 70 mutum ya tafi lahira. 60 70 ɗaɗɗaya ne suke kai 80 90, galibi 60 70 ya tafi. To wannan shekaru mulkin shi kawai shekara 400 yana mulki. To da giyan mulki ya kwashe shi, to sai yana jayayya da Annabi Ibrahim. Ya ce wa Annabi Ibrahim, ai babu Allah. Kai kana cewa Allah Allah Allah, waye Allah? Ai ni ne Allah ne. Wai shi ne Allah. Yana musu da Annabi Ibrahim alaihi salam cewa babu Allah sai shi. To Annabi Ibrahim zai shi ma zai rama. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Da Annabi Ibrahim ya ce ai yana da Allah, to wancan sarkin, kafirin sarki, sai ya ce to menene dalili da ya tabbatar cewa akwai Allah? Ya ce ai Allah na shine yake kashewa yake rayawa. Hujjan da Annabi Ibrahim ya ba wannan kafirin kenan. Kafirin ya tambaye shi, ai babu Allah, in ma akwai Allah to ni ne. Annabi Ibrahim ya ce a kai ba Allah ba ne. Kafirin sarki ya ce to menene dalilin ka kai akan cewa akwai Allah? Ya ce to ai Allah na shine yake kashewa yake rayawa. To bari ka ji kafiri abin da zai ce. Kafiri ya ce qala ana uhyi wa umit. Sai kafirin ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. In wannan shine hujjan da zai tabbatar akwai Allah, Allah ka shine yake kashewa yake rayawa, to ni ma na iya kashewa na iya rayawa. Sai ce aje a kawo fursunoni guda biyu, fursuna guda biyu waɗanda suke gidan yari, gidan kurkuku.
Waɗanda hukuncin su hukuncin kisa, sun cancanci a yi musu kisa. Ya ce a je a kawo guda biyu cikin fursunoni da suka cancanci a yi musu kisa. Bayan an kawo waɗannan fursunoni guda biyu, sai ya ce to kun ga wannan, na yafe masa ya tafi. Kaga na raya ko? Da hukuncinsa hukuncin kisa, to amma yanzu na raya shi ne ce a tafi kar a kashe shi. Ya nuna ɗayan kuma ya ce wannan kuma a kashe shi. Sai ce wa Annabi Ibrahim, to ka gani na kashe na raya. To kaga wanda bai da wayo sosai zai ɗauka kamar wannan hujja ne. Ba hujja ba ne wannan. Ka samar da halittar ɗin tun farko mana, babu shi ka halicce shi mu gani. To Annabi Ibrahim bai tsaya yana jayayya da shi akan wannan ba. A'a, su annabawa suna da fatana, suna da kaifin hankali, hange nesa da tunani mai kyau, wayo. In kana neman mutum mai wayo, mai hankali, mai dabara, to su ne annabawa. Daga cikin sifofi na annabawa akwai alfatana, kaifin hankali. To sai Annabi Ibrahim ya bar wannan hujja, ya ba shi hujja na biyu. Qala Ibrahim, to sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Annabi Ibrahim ya ce masa to shikenan, in kana da awar kai Allah ne, ka iya kashewa, ka iya rayawa, musallama maka a haka, wanda ba daidai ba ne wannan ne. Abin da kai dinan ba wai ka kashe ka raya ba ne, kai ne ka halice shi tun farko, kai ne ka halice shi. Sannan da kashe kace ka raya, to yanzu bayan ka kashe shi ka tayar da shi mu gani mana. To Annabi Ibrahim bai tsaya yana jayayya da shi akan wannan ba. Annabi Ibrahim ya ce to shikenan mu je hujja na biyu. Ubangiji na yana fitar da rana daga wato gabas, kai kuma yau ka fitar da ranar nan daga yamma. Kullum Ubangiji na duk wayewan gari zai fitar da rana ta gabas. Ina ne gabas na nan? Wannan ne gabas. Yauwa, zai fitar da rana ta gabas. Kullum haka Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Sannan sai ya sa rana ne ta faɗi ta yamma. To tunda kana da awan kai Allah ne, to yau ka canza ranan ta fito ta yamma ta fada ta gabas in ka isa. Bari ku ji. Fa buhita alladhi kafar, sai kafir ya imauce, aka rufe bakin shi, bai isa ya jayayya akan wannan ba. Shikenan hujjansa ya kare, ya rikice, ya imauce, ya kurumce, ya zama kurma, bai iya wani magana ba kuma. An ce ka canza tsarin Allah, rana tana fitowa ta gabas ta fada ta yamma, to ka canza in ka isa Allah, ka mai da ita ta dinga fitowa ta yamma ta faɗi ta gabas in ka isa. Allah ya ce fa buhita alladhi kafar, sai wannan kafirin aka kure shi, aka kure shi, bai isa yayi jayayya da Annabi Ibrahim akan wannan ba. Wane shi? Akwai wanda ya isa ya canza wannan yanayi, rana ta daina fitowa ta nan? Ina, ba wanda isa. Shine Allah ya ce to wannan kafirin sai ya imauce, ya zama kurma, ya kasa yin magana. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, ai Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Duk wanda yake yin kafirci to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗebe masa hankali. Ai rashin hankali ne ka ce babu Allah. Waɗannan halittun da kake gani ɗin nan su suka samar da kawunansu. Amma Annabi Ibrahim bai tsaya yana jayayya da shi akan wannan ba, sai Annabi Ibrahim ya bashi wani hujja wanda bai isa ya tare wannan ba, bai isa ya tare wannan hujjan ba. Hujja guda ɗaya kai Annabi Ibrahim ya bashi, ka fitar da rana ta yamma ta faɗi ta gabas. Ya kasa yin haka, sai ya yi shiru. To a ƙarshen ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah baya shiryar da waɗanda suke azzalumai. Wannan zalunci ana nufin kafirci. Babban zalunci daman shine kafirci. Inna zulma ko kuma inna shirka la zulmun azim. Babban zalunci shine kafirci. To duk wanda ya sifantu da sifa na kafirci bai yadda cewa akwai Allah, to sai Allah ya shafe masa basira, Allah ya shafe hankalinsa, ya zama bai da hankali. Ai duk wanda yake da hankali ya san cewa akwai Allah, ya san cewa akwai Allah. Yo wannan abun magana da muke magana da shi ba akwai wanda ya yi shi ba? Akwai wanda ya yi shi ko? Fankan nan da muke kallo akwai wanda ya yi shi, AC da muke kallo akwai wanda ya yi shi. To sama kuma sai ka ce babu wanda ya yi shi, ƙasa sai ka ce babu wanda ya yi shi. Duk abin da ka gani to akwai wanda ya yi shi. Akwai wani malamin mu a can ƙasar Saudiya, ana ce masa Dr. Abdulrahman Al-Arifi, Hafizahullah, ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasar Saudiya, yana ba mu labari, ya ce lokacin da ya kai ziyara a Wilayat al-Muttahida, wato ya kai ziyara a England. Da ya kai ziyara a England sai aka ba shi labari, ai jiya akwai abin da ya faru, akwai abin da ya faru. Ya ce me ya faru? Ya ce wani ne kafir yana karantarwa a aji, sai yake so wato ya kwaɓa kwakwalen ɗalibai, sai ya ba su wani ƙa'ida, ya ce musu to shikenan, duk abin da ba a gani da ido, ba za a wato ji shi da kunne ba, ba za a iya taɓa shi ba, ba za a iya sunsuna shi ba, to wani abun babu. Duk abin da ba a gani to babu. Sai wani ɗalibi ya ce to sa ni na da tambaya. To me tambayanka? Ya ce to ka ba mu ka'ida, duk abin da ba a gani to babu shi, haka ne? Ya ce eh haka ne. Ya ce to kana da hankali? Ya ce eh ina da hankali. To nuna mana hankalinka. Zai ya nuna, zai ya fito da hankalinsa, zai ya buɗe kwakwalwansa ya fito da hankali ya nuna masa. Ɗalibi ya ce to ka nuna mana hankalinka domin mu gani da ido, ko mu sunsuna da hanci, ko mu sashi a kunne mu ji. Ka nuna mana. Ya kasa. Ya ce to ni kan baka da hankali, bisa ka'idan da ka bayar duk abin da ba a iya gani to babu, to ni kan baka da hankali. Ya ce a ina da hankali. Ya ce to nuna mana hankali. Ya kasa, ya kasa nuna hankali. To sai aka kure wannan kafirin ma, aka kure shi. Dan ƙaramin yaro ya kure shi. Aka ce ma yaro ne ma a firamare ma yake, firamare ira irin waɗannan yaro ƙarami ya kure shi. Saboda me? Saboda ya samu wato tarbiyya na musulunci tun a gida. To ba wai duk abin da ba gani ba ne babu, a'a. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana nan da zatinsa da sifofinsa da aikace-aikacensa, za mu gane samuwar Allah ta hanyoyin halittunsa. Yau ai duk abin da ka gani to akwai wanda ya yi shi. Cikin magabata akwai wanda ya yi wannan da'awa cewa babu Allah ne, sai ya yi jayayya da wani malami. Sai malami ya ce to shikenan, magananka na ya kamata mu zauna, ka sa mana lokaci mu zauna. Sai ya ce to shikenan, Musa rana kaza lokaci kaza, ko Musa da hantsi. Shikenan sai suka sa lokaci. Kaddara sun sa lokaci da hantsi ƙarfe 10. To malamin bai zo ba har bayan azahar, har bayan azahar ya zo. Sai kafirin ya kama jaye ya ce to ba ga irinsu ba, ku da kuke da'awan cewa akwai Allah, mun shirya da kai lokacin hantsi daidai ƙarfe 10, ka zo mini bayan azahar ƙarfe 2. Sai malamin da yake yana da wayo yana da dabara sai ya ce masa ai abin da ya faru shine lokacin da nake zuwa ɗin nan na ga wani abu mamaki. Ya ce masa to menene abu mamaki da ka gani? Ya ce to na ga wani bishiya ne da ya faɗi, shikenan sai ya sassaka kanshi ya mai da kanshi kwale-kwale, yana ɗiban fasinjoji da kanshi ya je ya sauke, kuma da kanshi yake. Ya ce kai ka kawo abin da hankali ba zai kama ba. Ya ce ha, to in baka yadda cewa bishiya za ta iya mai da kanta kwale-kwale ta dinga ɗaukan fasinja da kanta, to me yasa ba za ka yadda cewa saman nan ma akwai wanda ya yi shi? Me yasa ba za ka yadda sama akwai wanda ya yi shi? To Annabi Ibrahim dai bai tsaya yana jayayya da shi dangane da wannan, amma ya ba shi wani hujja guda ɗaya wanda ya rufe bakin shi da shi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarasa mana wannan kissan ɗin. To bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kissan wani kuma, wannan kissan kafiri kenan ko? To yanzu kuma Allah zai kawo mana kissa na musulmai, wato karatu mu na yau kenan akan kissoshi kenan. To bayan mun ji kissa na kafiri, to yanzu kuma akwai kissa na musulmi. Sai Allah ya ce aukan ladhi
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Barakallahu fi. Dama wannan shine tsari na Alkur'ani. Yan kawo labarin kafirai, sai kuma kawo labarin musulmai. Yan kawo labarin yan aljanna, sai kawo labarin yan wuta. Haka dai ake tafiya. In an kawo labarin mutanen kirki, sai kawo labarin mutanen manza. Haka ake kawowa. Haka kissoshi na Alkur'ani suke. To me yasa ake haka? Domin ka yi koyi da mutanen kirki. In an kawo labarin mutanen kirki, to domin ka yi koyi da su, ka tafi inda za su tafi. In an kawo labarin mutanen banza, domin ka nisanci halinsu, kada ka yi koyi da su. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana labarin kafirin da ya musanta cewa babu Allah, to yanzu kuma Allah zai ba mu labari na musulmi. A na musulmin nan shine Uzair, annabi Uzair. Labarin annabi Uzairu shine za a ba mu a yanzu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce au kalladhi marra ala qarya. Shin ba ka ga mutumin da ya wuce wata alƙarya ba? Ba ka da labarin wani mutumin da ya wuce wani gari ba, ya zo ya shige ta wani gari? Ba ka da wannan labarin? Yaya garin yake? Wa hiya khawiya. Garin babu kowa, ya zama kufayi, ya zama vinde, ba kowa waje. Khawiya, ba kowa a wannan garin. Laysa fiha ahad, kama Ibn Kathir ya fassara. Yace laysa fiha ahadun, babu kowa a garin. Gari ne fa, gari babban gari, amma an samu wani mugun sarki wanda ɗazu muka faɗi sunan shi, shine Buktu Nasar. Ya zo ya yaƙi mutanen garin gaba ɗaya, ya rusa gidajensu, ya kakkashe mutanen garin, ya rusa musu gidaje. Saboda haka babu kowa a gari. Irin yadda Boko Haram suke yi, su je su shiga ƙauye su kakkashe mutane, su gona gidaje, irin aikin da Buktu Nasar kenan yake. To shikenan wannan mugun sarki da ake ce masa Buktu Nasar sai ya je wannan garin ya kakkashe mutanen garin, ya rusa gidajensu. To shine annabi Uzair da ya zo wucewa ta wannan garin, sai ya tsaya yana mamaki, yaya Allah zai yi tayar da waɗannan? Kamar yadda isa za ta nuna. Allah ya ce au kalladhi marra ala qarya, baka da labarin mutumin da ya zo ya wuce ta wani gari, wa hiya khawiya, alhali babu kowa a garin, ala urushiha, ga wato rufi na gidajen din duk sun zube a ƙasa, katanga na gidajen duk sun rushe, mutanen da suke a gidajen su ma an kakkashe su, ba kowa, gidaje an rusa, masu gidaje an kakkashe su, saboda haka babu kowa. To da annabi Uzairu ya zo wucewa ta nan sai ya gani, to sai ya yi mamaki. Ba wai bai yi imani ba ne, ba shakka yake yi ba shi annabi Uzairu, ba wai yana shakka ba ne, a'a yana mamaki ne. Sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai tayar da wannan garin bayan garin ya mutu? Garin nan ya zama kurmus, ba kowa, an kashe masu garin, an ƙona gidajensu, an rusa gidajensu, ya zama babu kowa. To ta yaya Allah zai tayar da wannan? Ba wai annabi Uzairu yana shakkan tayarwa ba ne, a'a shi yana mamaki ne, yana mamaki. To sai Allah ya nuna mishi wata aya, Allah ya nuna mishi wani aya. Fa amatahu Allahu mi'ata amin. To sai Allah ya ɗauki ransa tsawon shekara 100. Shi annabi Uzairu da yayi wannan tambaya, wannan garin da ya zama kurmus, ba gini, ba waɗanda suke a cikin gidajen, ba kowa, to yaya Allah zai yi tayar da wannan garin? Yana faɗin haka duk da cewa ba shakka yake yi ba, fa amatahu Allah, to sai Allah ya karɓi rayuwansa mi'ata amin, har tsawon shekara 100. Ibn Kathir ya ce da safe ne aka ɗauki rayuwansa. To bayan shekara 100 kuma sai aka tayar da shi da yamma. Thumma ba'athahu, bayan shekara 100 din sai Allah ya tayar da shi. Da Allah ya tayar da shi sai Allah ya tura mala'ika ya zo ya tambaye shi, kam labis, wane shekara nawa ne kai a kwance ana? To da yake shi an ɗauki rayuwarsa da safe ne, da aka zo mayar da ransa kuma aka mayar da yamma, sai ya ɗauka ayi ne ɗaya ne ya yi.
Ga amsan da ya bayar, qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Yace ai yini ɗaya ne kawai na yi, ko kuma wani sashi na yini, wani ɓangare na yini. Na yini ɗaya ko rabin yini ko makamancin haka. Yini ɗaya ko kuma ƙasa da yini ɗaya shine abin da na yi. Mala'ikan ya ce masa a'a. Qala bal labithta mi'ata am. Ai ka zauna a mace tsawon shekara 100 ne. Ba yini ɗaya ba ne, shekara 100 kai. Allah ya ce a bakin mala'ikan, fanzur ila ta'amik. Mala'ikan yana gaya masa, fanzur ila ta'amik, ka duba abincinka mana, wa sharabi, ka duba abin shanka. Aka ce masa ya duba abincinsa da abin shansa. To shi da yake bai ga abincin ya lalace ba, Allah ya ce lam yatasanna, wannan abincin bai lalace ba. To abincin da yake riƙe da shi, Ibn Kathir a nan ya ce wasu kayan marmari ne kawai yake riƙe da shi. Akwai inabi daga cikin wato abin da yake riƙe da shi kenan. Akwai wasu ‘ya'yan itatuwa da ake ce masa inabi. Sannan kuma yana riƙe da wani abun sha kamar jus haka yana riƙe da shi. To sai ya ga abun ɗin bai lalace ba, abun bai lalace ba. Da ya ga abincinsa da abin shansa bai lalace ba, sannan kuma da safe ne aka ɗauki ransa, da yamma kuma kamar masa da ransa, sai ya ɗauka ai yini ɗaya ne ya yi. Sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, ai na zauna a wannan wurin kawai yini ɗaya ne ko kuma rabin yini. Qala bal labista mi'ata amin, ai ka zauna a wannan wurin shekara 100 ne. Fanzur ila ta'ami, ka dubi abincinka, wa sharabik, da abin shanka, lam yatasanna, bai lalace ba, bai canza ba, saboda Allah ya kare, don Allah ya nuna maka aya. Abincin ka ɗauke shi ka bar shi wasu kwanaki kaɗan ma za su lalace, za su ɓaci ko? Haka abun sha ma yana ɓaci, in an bar shi lokaci kaɗan zai ɓaci. To amma wannan bai ɓaci ba saboda Allah ya nuna masa wani iko daga cikin ikon Allah. Sannan na biyu sai Allah ya ce masa wanzur ila himarik, sannan ka duba jakinka. Da ya duba jakin sai ga jakin gaba ɗaya ya zama kurmus. Ga wani kashi a can, ga wani kashi a can, ga wani kashi a can. Sai ga wato kasusuwa na jakin gashi na tarwatsa a ƙasa, yana cikin ƙasa. To sai Allah ya ce masa wali naj'alaka ayatan linnas, to za mu sanya ka ka zama aya ga mutane, mutanen da suka ba su yarda da cewa Allah zai tayar da mutum bayan mutuwa ba, to bari za mu nuna musu aya cewa Allah yana da ikon ya tayar da mutum bayan rasuwansa. Allah yana da iko. Shi yasa Allah ya ce masa a nan wali naj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka ka zama aya ga mutane. Wanzur ila al-idam, to yanzu ka duba kasusuwa na jakinka, ga wani kashi a can, ga wani kashi a can, ga wani kuma a can. Allah ya ce masa to ka duba waɗannan kasusuwan. Anan Ibn Kathir ya ce farkon abin da Allah ya fara tayar masa bayan ya mayar masa da ransa, sai Allah ya buɗe mishi idon shi, yana kallon duk abin da yake faruwa. Allah ya ce masa to wanzur ila al-idam, to kalli waɗannan kasusuwa na jakinka, kaifa nunshizuha, yadda za mu ɗaga su daga ƙasa, za mu ɗaga ƙasusuwan ne, za ga suna fitowa daga ƙasa. Suna cakuɗa, suna cakuɗan juna, suna shigan juna, suna haɗe ma juna. Kaifa nunshizuha, ka duba yadda za mu dinga haɗa ƙasusuwa na jakin, sai ga wani ƙashi ya taso daga can. Anan Ibn Kathir ya ce Allah ya turo wani iska ne, da Allah ya turo iska, to iska ne da ya kaɗo, shikenan sai ga ƙasusuwa na jakin nashi yana fitowa daga cikin ƙasa, yana ta fitowa, yana ta fitowa. Sai ga wannan ƙashin ya zo ya haɗu da wannan ƙashin, wannan ƙashin ya zo ya haɗu da wannan ƙashin, shikenan sai ya ga jakin shi ya tashi, amma duka ƙasusuwa ne, duka ƙasusuwa. Sai Allah ya ce thumma naksuha lahma, to yanzu kuma za mu sa wa jakin ɗin nama, za mu lulluɓe jakin ɗin da nama. Shikenan yana kallo sai ga nama ana sanya ma jakin nama, shikenan sai ga jijiyoyi ma ana sakawa, sai ga fata ya zo, shikenan sai ga jakin shi kawai ya tashi. Sai ga jakin shi ya tashi, yana kallo shi Annabi Uzairu yana kallo. Shikenan falamma tabayyana lahu, yayin da ya ga wannan yadda kasusuwan nan suka haɗu da juna har jakin nan ya miƙe tsaye, yadda aka rufe jikin kasusuwan ɗin da Da nama da kuma wato abin nan jijiyoyi da fata. Yana kallon wannan sai ga kawai ga cikin jakinsa yadda ya san shi. Falamma ta bayyana lahu, yayin da wannan din ya bayyana a gare shi, qala, sai ya ce, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Lallai na tabbatar Allah yana da iko akan komai. Sai ya faɗi haka. Daman ba shakka yake yi ba, ba shakka yake ba, don annabi ne cikin annabawa, amma mamaki ne yayi. To sai Allah ya nuna masa wani aya daga cikin ayoyinsa, sannan kuma domin ya ƙara wa masu imani imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne. Allah mai iko ne. Shi yasa wani kafirin da yake musanta cewa ba za a yi kiyama ba, sai ya je samu wani kashi wanda ya riga ya rube, ƙasa ya cinye kashin din. Ya zo da wannan kashin a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana murzawa a gaban Annabi. Ya ce wa Annabi, yanzu wannan ƙashin ne kake cewa Allah zai iya tayar da shi bayan ya riga ya rube? A cikin suratu Yasin sai Allah ya ce, ka ce musu, ai wanda ya halicci ƙashin din tun farko, wanda babu ƙashin da babu ƙashin ai ko Allah ne ya halicci ƙashin ko, to wanda ya halicci ƙashin din tun da babu shi, to ya sake mayar da shi, wannan abu ne mai sauƙi. Yanzu wanda ya yi wannan alƙalamin nan, sai ka ce mishi ya sake yin wani alƙalamin kuma, zai ba shi wahala ba? Zai ba shi wahala ba. Wanda ya yi wannan kyamara, in ka ce masa ya sake yin wani kyamara kuma, ba wani mai wahala ba. Duk abin da ka yi shi da farko aka ce ka maimaita, sauƙi ne gare shi, balle kuma ikon Allah. To shine Allah ya ce musu a cikin suratu Yasin, to ka ce musu Allah da ya halicci kashin din tun farko ba tare da ya ga samfur a wajen wani ba, to ya tayar da shi a ranar tashin alkiyama, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka Allah ya nuna wa Annabi Uzairu wani aya daga cikin ayoyinsa wanda ya kamata ya ƙara wa mai imani imani. Allah ya kashe shi bayan shekara 100, sai Allah ya sake mayar masa da ransa, ya tashi kuma yana yawo a cikin gari. Ya tashi yana yawo a cikin gari. To shine bayan ya tashi ɗin sai ya ga garin ɗin ya canza. Wato anan Ibn Kathir ya ce bayan shekara 70 da rasuwansa, sai Allah ya sa wasu mutane suka zo suka gina garin ɗin, garin ɗin ya koma fiye da ma yadda yake a da, ga wasu mutane suna rayuwa a ciki. Sannan bayan shekara 30 kuma sai aka tayar da shi, sai ga garin ya tashi ya miƙe. Jamil. To kamar yadda muka faɗa da azu, abincin da yake riƙe da shi, kamar yadda Ibn Kathir ya bayyana a nan, ya ce shine inabi da kuma tin. Tin shine ɓaure. Ɓaure daga cikin abincin da Annabi Uzair yake riƙe da shi. To akwai inabi, akwai kuma ɓaure, sannan kuma yana da wani abun sha. To sai Ibn Kathir ya ce a nan wannan ɗin bai ba abin da ya lalace, bai yi tsami ba, bai ruɓe ba, yana nan yadda yake. Wannan sai nuna wato iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan labari na musulmi, sai Allah ya ƙara mana wani labari na wani musulmin kuma. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم دعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Barakallahu fi. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kissan Annabi Uzair, yanzu kuma zai ba mu kissan Annabi Ibrahim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka tunatar da su labarin Annabi Ibrahim.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa Ubangijinsa, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah ka nuna mana yadda kake raya matattu. Domin wancan sarki da ya yi jayayya da Annabi Ibrahim ya ce ai yana kashewa yana rayawa. To sai Annabi Ibrahim domin ya ƙara imani, liyazdadu imanan ma'a imanihi, saboda ya ƙara imaninsa akan imani, don imani yana ƙaruwa yana raguwa, yana da ilmul yaqin, yanzu kuma yana son ya samu ra'yal ayn. Yana da tabbaci cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne, Allah yana kashewa yana rayawa, ya san wannan, yana da ilmul yaqin, yana da yaqini akan wannan, baya shakka akan wannan, ya tabbatar da wannan. To amma yanzu kuma yana son ainal yaqin ne, yana son ya ga ganin ido, ya gani da ido kuma. Malam Bahaushe ya ce gani ya kori jiko. Yana da imani ya yadda, to amma yana son ya ƙara samun ƙarin imani. In kana da kyau ka ƙara da wanka ko? To shine Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhyi, rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ya Allah ka nuna mini yadda kake raya matattu. In wani ya rasu ko wani abu mai rai ya rasu, yadda zaka tayar da shi, ka nuna mini mana ya Allah. Allah ya tambaye shi, awalam tu'min, baka yadda ce ba zan iya tayarwa ba ne? Ba ka riga ka yi imani cewa ina da iko akan komai ba? Qala bala, sai Annabi Ibrahim ya ce tabbas na yadda, na san kana da iko, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai ina son zuciyana ya ƙara natsuwa ne ya Allah. Ba wai ban yadda ba ne, ba wai ina shakka ba ne ya Allah, na san kana da ikon tayar da matattu, na san wannan, amma ina son in ƙara samun imani. Ina son ƙara samun imani ya Allah, ka nuna min yadda kake tayar da matacce. To sai Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Ibrahim, qala fakhudh arba'atan min at-tayr. Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Ibrahim, ba Annabi Ibrahim ya roki Allah ya nuna masa yadda zai tayar da matacce ba? To sai Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Ibrahim, qala fakhudh arba'atan min at-tayr. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, ya ce masa to ka je ka samu tsuntsaye guda huɗu, tsuntsaye guda huɗu. Anan Ibnu Kathir ya kawo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas cewa waɗannan tsuntsayen su ne gurnuk. Akwai gurnuk shine belbela. Allah ya ce masa to shikenan, kana son ka san yadda nake tayar da matacce ko? To shikenan, yanzu ka samu tsuntsaye guda huɗu. In ka samu tsuntsaye guda huɗu shikenan sai ka matso da su. In ka matso da su kusa da kai, ka kalle su sosai, ka zura musu ido. Bayan ka kalle su shikenan sai ka ɗauko wuka sai ka yanka su gaba ɗayansu. Sannan sai ka cire gashin ɗin, ka yayyanka naman ɗin, ka cakuɗa shi. Tsuntsaye daban-daban har guda huɗu. Ka samu tsuntsaye daban-daban har guda huɗu. Ka samu na ɗaya, ka samu belbela, sannan ka samu ɗawis. Ɗawis za ka samu wani tsuntsu ne shi ma mai kyau, kyakkyawa, za ka same shi a gidan sarakuna. Sannan ka samu zakara, sannan ka samu tattabara. Kaga tsuntsaye na daban-daban ne ko? A wani riwaya din ya ce masa a'a, ka samo wato agwagwan ruwa, sannan ka samo jimina. Jimina wani tsuntsu ne mai kama da raƙumi, tsuntsu ne amma ka kalle shi zaka ɗauka raƙumi ne, dogon wuya haka, amma kafafuwansa kuma kafafuwa na tsuntsu, jikin shi kuma irin jikin raƙumi, tsayin shi ma ya kai kamar tsayin mutum. Jimina. To ka samo wato agwagwan ruwa, ka samo kuma jimina, sannan kuma sai ka samo zakara, sannan ka samo ɗawisi. A wani riwayan kuma an ce masa ya samo tattabara, ya samo zakara, ya samo ɗawis, ya samo hankaka. To riwayoyi daban-daban, wato musan tsuntsaye ne ba shine ake buƙatar mu sani ba, a'a musan kawai kowane irin tsuntsu ne ma kawai an ce dai ya samo tsuntsaye daban-daban, ya samo tsuntsaye daban-daban. Shi yasa Qur'ani ko a hadisi bai zo da ambata wannan tsuntsayen ba, amma an samu ɗaya daga cikin sahabbai shine Abdullahi ibn Abbas ya faɗi tsuntsayen ne kuma a riwayoyi daban-daban. Ƙila ya taɓa ji annabi ya faɗa, amma dai bai ce annabi ne ya faɗa ba. Bai ce annabi ne ya faɗa ba, saboda haka hadisin ne mawqufi ne ba marfu'i ba ne. To shikenan, almuhim dai Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Ibrahim, Ya samo tsuntsaye daban-daban har guda huɗu. In ya samo tsuntsaye nan guda huɗu, ya matso da su kusa da shi, ya kalle su sosai domin ya iya bambanta su bayan ya yanka su, ya cakuɗa naman ɗin. Sannan kuma ya samo duwatsu guda huɗu, ya je ya aje wani ɓangare na naman a wannan dutsen, wani ɓangare na naman kuma wannan dutsen, wani ɓangare kuma ya sa nan. Duwatsu daban-daban har guda huɗu. Bayan ya yanka tsuntsayen ɗin, ya cakuɗa naman ɗin, ya garwaya, kun gane? Ya yanka, ya feɗe, ya cakuɗa naman ɗin. In an cakuɗa naman, za ka iya bambanta wannan shine agwagwan ruwa, wannan shine jimina, wannan shine zakara, wannan za ka iya bambanta ba. To Allah ya ce masa to ka kwaɓa, ka cakuɗa, sai ka samu duwatsu guda huɗu, ka ajiye su daban-daban, ɗaya a nan misali, ɗaya a nan kuma, ɗaya a nan, ɗaya kuma a can. In ka yi haka shikenan, sai ka koma gefe, sai ka kira su. In ka koma gefe sai ka kira, ka ce jimina, za ga ya ruga da gudu ya zo. Tattabara, za ga ya ruga. Hankaka, sai ga ya ruga ya zo. Duk tsuntsun da ka kira sunan shi za ga ya zo maka. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa fakhudh arba'atan min at-tayri, to samo tsuntsaye daban-daban har guda huɗu, fasurhunna ilayka, sai ka kawo su kusa da kai. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, bayan ka yanka, ka fede, ka cire gashi, ka cakuɗa naman ɗin, to sai ka sa kowanne a dutse daban har duwatsu guda huɗu. Thumma du'uhunna, sannan sai ka kira sunayensu. Ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da gaggawa. Duk tsuntsun da ka kira shi za ga naman shi ya taso daga nan, ya taso daga nan, ya taso daga nan, ya zo ya haɗu da juna, fifike ya zo, komai da komai, ga gashi, za ga fire ya zo wajenka. Duk wanda ka kira, in ka ce tattabara, sai ga fi wani guntun naman shi ta nan, wani ta nan, wani ta nan, za ga ya haɗu da juna, ya fire ya zo ya same ka. Haka in ka kira ɗayan hankaka, ko ka kira zakara, ko ka kira duk tsuntsun da ka kira sunan shi, za ka ga ya zo maka cikin gaggawa. Eh na'am. Duk da cewa nama ne daban-daban fa, za ga naman wannan ya fire ya je haɗu da wannan, ya je haɗu da wannan, take za ga ya cakuɗa juna, ya tashi ya zama tsuntsun da ka kira sunan shi sai ya zo wajenka. Bayan wannan sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, wa'alam, ka sani ya kai Annabi Ibrahim alayka salam, anna Allah azizun Hakim, cewa Allah fa mabuwayi ne, ba abin da yake gagaransa. Don yanzu ka cakuɗa nama ne, kayi waye kayi waye, kar ka ɗauka zai gagare Allah haɗawa, mai sauƙi ne a wajen Allah. Aziz, shi Allah wato mai izza ne, wato ba abin da zai gagare shi, ba abin da yake gagaran Allah. Sannan Hakim, shi Allah mai hikima ne. Duk abin da kaga Allah subhanahu wataala yayi, to akwai hikima a ciki, akwai hikima. To wannan yake nuna mana wani kudura na Allah subhanahu wataala, yana aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, babu wani abu da yake gagaran Allah subhanahu wataala. To bayan Allah subhanahu wataala ya yi mana bayani dangane da waɗannan kissoshin, to sai kuma Allah ya koma bayani dangane da hukunce-hukunce kuma. To dama haka Alkur'ani yake, ana canzawa. Ila an gaji, ila wani ya gaji da kissa, shi yana son ya ji hukunce-hukunce. To shikenan yanzu kuma Allah ya rufe babi na kissoshi sai kama hukunce-hukunce. Sai Allah ya ce mathalul ladina.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Barakallahu fi. To bayan Allah subhanahu wataala ya gama bayani dangane da kissoshi, ya ba mu kissa na kafiri, ya ba mu kissa na musulmai guda biyu, su ma wato annabawa ne ma, Annabi Ibrahim, kamin nan kuma ya ba mu labari dangane da Annabi Uzair. To yanzu kuma sai Allah ya koma yana bayani dangane da hukunce hukunce, yana bayani dangane da muhimmancin fitar da dukiya domin taimakawa addinin Allah, taimakawa musulunci da musulmai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a hanyar Allah, a hanyar Allah, abin da zai taimakawa musulunci ya ci gaba, musulunci ya haɓaka, ya fitar da dukiya game da abin da zai taimakawa musulunci da musulmai.
Ya gina masallaci ne, ya gina masallaci ne, ya gina asibiti ne, duk abin da zai taimakawa al'umma, ya fitar da dukiya domin taimakawa musulunci da musulmai. To me misalinsa? Allah ya ce to misalin wanda ya fitar da dukiyansa ya taimaka addinin Allah da shi, misalinsa kamathali habba, kamar misalin ƙwaya ne, ƙwaya ko ƙwaya na masara ne ko na dawa ne, ƙwaya dai na hatsi. Allah ya ce kamathali habba, kamar misalin ƙwaya ne na hatsi, ambatat sab'a sanabil, wannan ƙwayan sai ya fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane zangarniya akwai ƙwayoyi guda 100. Ƙwaya ɗaya ka shuka, kaddar mu ba da misali da abin da muka sani shine masara ko, shikenan sai mutum ya ɗauki masara ƙwaya ɗaya sai ya shuka. Masara nan da ya tashi sai ya goyo, ya yi goyo har guda bakwai. Mun gane? Ya yi goyo guda bakwai, ya fitar da zangarniya. Ko da ke dawa ne ake ce masa zangarniya ko masara kuma goyo ko, to shikenan wannan masaran sai ya yi goyo har guda bakwai. To a kowane goyo guda ɗaya akwai ƙwaya 100, shi kuma ƙwaya ɗaya fa shuka. To ɗari ɗari so bakwai kaga ya ba da 700 kenan. To haka misalin wanda zai fitar da kuɗinsa domin taimakawa addinin Allah. To kowane naira ɗaya za a ninka masa naira 700 kenan. Naira 700. Kowane naira ɗaya a ninka shi so 700. Kaga yana da yawa. Ya fitar da kuɗi ya gina masallaci kamar wannan misali. To kowane naira ɗaya za a ninka shi so 700. So kuma yawan adadin kuɗin da ya bayar miliyoyi. To kaga yana da yawa, lissafin yana da yawa. Shine Allah ya ce kamar mathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ne, ambatat sab'a sanabil, wanda ya fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. To a kowane zangarniya kuma akwai ƙwaya 100. 100 so bakwai ya ba da 700. Kowane naira ɗaya za a ninka masa so 700. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninkawa wanda ya ga dama ma sama da haka. Allah yana iya ninkawa sama da haka din ma. Ya danganci kyawun niyyar mutum. Wallahu wasi'un alim. Lallai Allah mai yalwa ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai ilimi ne. To shine a nan Ibnu Kathir ya kawo hadisai da yawa, amma ana nuna lokaci yayi, ila mu karanta hadisi guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man anfaqa nafaqatan fi sabilillah fa sab'umi'a. Annabi ya ce duk wanda ya fitar da dukiya domin taimakawa addinin Allah, taimakawa musulunci da musulmai, to fa za a ninka masa sau 700 kamar yadda Allah ya faɗa ɗin nan. Kowane naira ɗaya a ninka sau 700, kowane dala ɗaya sau 700, kowane riyal ɗaya sau 700. Haka za a ninka har zuwa yawan kuɗin da ya kashe. Sai annabi ya ce to amma in iyalanka ka ciyar ko ka ciyar da wani daban, ko kuma ka taimaka wa mara lafiya, to wannan kam za a ninka shi sau 10 ne, sai a ninka shi sau 10. Amma wanda ya shafi taimakawa musulunci kai tsaye, to shi kuma za a ninka shi so 700. Wanda bai kai wannan ba kuma shi kuma so 10. Ya ce fal hasanatu bi ashri amthaliha. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi, ko kuma Ibnu Kathir ya kawo hadisi daga Abdullahi ibn Abbas da kuma Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim da kuma Sunan na Nasa'i, cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da raƙumi, ya ce ya manzon Allah, ga wannan raƙumin na bayar da shi a yi aikin Allah da shi, a tafi jihadi da shi ya manzon Allah. Sai annabi ya ce laka biha yawmal qiyamati sab'umi'a naqa. To a ranar tashin alkiyama, a nan duniya ka bayar da raƙumi guda ɗaya, to ranar tashin alkiyama ba za a ce ka bayar da raƙumi guda ɗaya ba, raƙumi 700 za a ce ka bayar. Eh na'am, raƙumi 700. A cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla ja'ala hasanata ibn adama bi ashri amthaliha. Yace Allah subhanahu wa ta'ala, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa dan adam Kowane aiki guda ɗaya kyakkyawa a ninka masa 10. In kai kyakkyawa guda ɗaya sai a ninka maka 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In kai kyakkyawa guda ɗaya sai a ninka maka 10. Ila 700 dhi'fin, sannan za a ƙara ninkawa har zuwa 700. Ashe in ka kyautata niyya, wani hadisi na Musnad na Imam Ahmad ya nuna ashe ba sai aikin wato da ya shafi jihadi kaɗai ba, a'a, duk wani kyakkyawan aiki kawai zai yi Allah ya ninka maka har zuwa 700 ɗin. Matuƙar ka kyautata niyya, daga 10 a ninka har zuwa 700 ɗin. Sai annabi ya ce illa saum, sai dai azumi, shi kam Allah yana ninkawa mai shi ninkin ba ninkin ba lissafi ma, shi kam babu lissafi ma shi azumi. Ashe kenan shi kam ana ninka shi ma sama da 700. Wannan yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Ga sunan hadisan din suna da yawa, amma ana nuna cewa lokaci yayi, saboda haka anan ne za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu dukkan alheri, ya kare mu daga dukkan sharri. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.